Masha Allahu, ya kake da suna Malam Alin kwana 90, naga ka je ka Freedom Radio an yi hira da kai. To abin ya yi kyau. Amma ka manta wani abu ɗaya. Bari in ka san an ce tuna baya shine roƙo. Bari in kai ka ga lokacin da muka yi Arewa Mu Farka. Ni da G Fresh da wata yarinya, na manta sunanta, da Garkuwa Kiya. Mun gama Arewa Mu Farka, muka shiga motar Garkuwa, muka wuce, muka je G Fresh zai ɗauka kayansa. Da muka je sai muka ce bari mu tsaya mu yi alwala mu yi sallah. Sai muka tsaya muka yi alwala muka yi sallah, sai muka ce bari za mu ci shinkafa da wake a Juri, muka yi oda. Sai muka tsaya. Abokinka wani ɗan sanda ashe ya zagaya baya, je ya kira ka, ɗigwi ɗigwi ɗigwi, ba a yi minti 30 ba sai ga ka ka zo. Kana zuwa ka zo ka rufe ni da duka, da ka rufe ni da duka haka ka ringa ɗuɗɗura min ashar, kana wasu abubuwa, faɗa fa na midiya kenan. Ka zo kai min wannan tijara, kai min cin mutunci. Dama ina jiran right moment da zan zo in yi striking in ba wa duniya labarin abin da kai. Ni duk abin da za a ce min kayi, wallahi tallahi ba zan masa ba. Yanzu kana da audacity ɗin da zaka fito wai ka ce wai ba a yi maka adalci ba. Kai adalci kake yadda kake bin ƴaƴaye mata kana duka, adalci kai kenan? Ai ba adalci kai ba. That's number one. Number two, shekara 2n da Abba El Mustapha ya yanke maka ES na hukumar Censor, wallahi yayi kaɗan duba da yanayin abubuwan da kake yi. A bar ma zancen matayen da kake aura kake cutarsa, a bar wannan zancen. A shiga gundarin abubuwan da kake yi, na rantse da Allah in aka ce za a binciko su, hukuncin ka rataya ne. Rataya ne a addinin Musulunci. To kawai shaidu ne ba a da su. In ba a da shaidu, wasun da shaidu, wasun ba su da shaidu. Har kana cewa ka wani sa munafuka kanula ka, ni ma ina sa kanula ta fim. Ina sawa yanzu na in ta raya min na je gida ba na son aiki, ina lafkar kanula, roba ce ake cirewa ta kanula a sa salatif ai komai a ɗinke hannu. So kanulan nan taka ai ta banza ce. Wallahi na san duk ƙarairayinka. Psychologically in abu kake yi na gaskiya mutum ya sani, in baka da gaskiya ka zo kana irin kamar wounded dog, kamar karen da aka jiwo ciwo, ka zo kana wow wow wow, to baka da gaskiya. Bidiyon da yake faɗe kake ta ma ya za a yi wai ka ce na kira Abba El Mustapha to uku a WhatsApp bai ɗauka ba, na kira shi to 10 sha nawa a kaza. Oh, cin hanci za ka bashi da rashawa, cin hanci. Tunda ka kira shi privately, an kira ka je censor board baka je ba, za ka kira shi private. Shi kuma da yake yana da tunani, yana da hankali, ya shiga aji ya zauna ya yi karatu, ba zai biye maka ba, shi yasa bai ɗauka ba. Kuma kudos to him da bai ɗauka ba, ya burge ni. Kuma sai abu na ƙarshe, kana cewa mutane suna yaɗa abu mara kyau, ba sa yaɗa. Me kake yi mai kyau? Wa'azin da kake zuwa kake yin shi, wa'azi na 'yan ƙosai, wa'azin da bai kai zuciya ba. Allah a fuska, Fir'auna a zuci. Ni ina so in baka shawara, ka tsaya a iya yadda kake, zuciyarka baka, ka daina involving addinin Musulunci a cikin abinka. When you're bad, you're bad kawai, that's just it. Ka daina fakewa ni na yi wa'azi, na yi waye, na yi waye. Ungo da kai da wa'azin. Na ce ungo wa'azin da kake yi na fuskan mutane su gani su yabe ka, ba tsakaninka ba ne da Allah. To ni yanzu na riga na gama zance. Hukumar Hizba, ina kira ga hukumar Hizba, hukuma mai albarka ta Musulunci, ku fito ku duba abin da Malam Ali yayi. Sai kuma nan here and there dukan ma ƴaƴaye mata da yake yi, kuma hukumar human right da hukumomi na mata da lauyoyin mata, ku fito ku kwatan mana yancin mu, saboda ni yanzu haka ban yafe ba. Yanzu haka ban yafe ba. Dukan da ya min sai da dai wata 3 kaina yana juwa, don haka ban yafe ba. Na bar ku lafiya.
Akan me zan mashi sharri? Mutumin da arzikin da yake da shi ma ba nashi ba ne, fuska duk bleaching ya koɗe, jiki duk bleaching ya koɗe, ya zama kamar zabiya, kan me?
A gurguje dai, yanzu na dawo daga kasuwa. Ina dawo daga kasuwa na ji an ce wai an kai ni kotu. An haɗa mu wajen mu biyar, an kai mu kotu wa'inda suka yi maganar Kantawaye.
To dan Allah ni mutane ku fuskanci magana ta, ko da ne magana kusan ni da wasa da wasa na yi magana a ana yin kanta waye a industry, a wasa wasa na yi magana, amma na ji an ce an kai mu kotu. To gaskiya wanda ya kai ni kotu ko kuma ya jama ya kai mu kotu, su dai wanda suke garin Kano su amsa kira. Ni yanzu haka bana garin Kano ma, na gudu. Ai magana gaskiya ce, in na ja ta da zafi na ji abin da zai kawo ƙarshe na sai in gudu. Ni na gudu, bana ma garin Kano.
Ni duk uban da ya fasa kai ni kotu, Allah ya tsina. Idan duk wani ni in aka kai ni kotu, kun san me zan yi? Billahi lazi sai na kira sunan mutum. Akwai ƴan luwaɗi kuma ni na san su, kuma a gaban alƙalin zan daga Alkur'ani in rantse cewa wane yana luwaɗi. Idan uwarsa ta haife da jini, shi ma ya je ya alola ya daga Alkur'ani ya ce ƙarya nake, bai taɓa yi ba. Ina jira ni ma a kawo min sammacin, ba takardar kotu bace ko ta wasu ka turo min sai na ji. Na rantse da Allah, akwai mutumin da sai na kira sunansa. Akwai matan da zan ambaci sunan mace in ce tana lesbian, idan ta ce ba ta yi, ba ta maɗugo ko ba ta zina, billahi lazi zan rantse da Alkur'ani tana yi. Idan akwai yadda ta haifi kuma in na faɗi sunan ki ce ba ki yi ba yanzu.
Wallahi maganin nan da ka sha sai dai in na doki ne, saboda ka yi min abin da babu namijin da ya taɓa min irinsa a rayuwata.
Ina so ki sani. Yes, alhamdulillah. Na ciri tuta. Maganin kuma da ke cewa na doki ne. Shin ko kin manta da cewar doki da namiji jarumi kusan ƙarfinsu ɗaya?
Mugu kawai. Ni bari na tashi na shirya ka kai ni gida.
Eh, yi sauri ki shirya in kai ki. Tunda dai cika baki ya ƙare. Cika baki, cika baki.
Duba, Lahu ya yi halitta, Rabbi ya yi halitta, halitta, masoyiyata, ina na ganta.
Zan mishi sharri. Arzikin da yake da shi ma ba nashi ba ne, na matan da yake aura ne wanda mazajen suka mutu suka bar musu arziki, sai ya aure su ya cinye arzikin, da ƙarshe danka musu saki. To a me abin hasada a nan? Mutumin da a gabana ya je talla, ya je neman talla a Garba Karfi, aka hana mishi, aka kore shi saboda an san bai da hali biki, aka kore shi, aka hana mishi talla a Garba Karfi. Idan kuma karya ne, a je a tambaye shi. Sannan kuma da ake cewa wai ya aure ruwa ta, ban san wace, ban san mace ne ko namiji ba. Suna da ya mace a tsakanin su. Farko farkon shigan shi kwana sai akwai auren da ya har aka yi dinner a Kano. To wannan dinner da aka yi, auren su ne da yar uwata, sunanta Rahama, yar Maiduguri. Sannan kuma suna da ya mace a tsakanin su. Saboda haka idan za ka yi abu, ka yi a kaina, kar ka yi da kai wa Babiyana, don wallahi zan iya maka rashin mutuncin da baka taɓa tunani ba. Duk abin da za ka yi ya taya a kaina, kar ka yi da, wallahi kar ka kuskura ka sa sunan Babiyana a ciki. Akan me ta sayi mu? Akan me za ta sayi mu? Halin shi ne aka fito ana faɗa, ta fito tana faɗa ne saboda masu faɗi a ji su ji su yi mishi faɗa ya daina ci su a biyo mata dukiyansu, ba wai ko don wani abu ba ne.
Shin ya halatta miji da mata su sa harshensu a al'auran junansu, ko su sa bakinsu su sumbata, ko kuma wato su yi wasa da harshensu ko da bakinsu a al'auran junansu a yayin da ake ce maziyi najasa ne? Ina fata muna fahimta. Wanda kuma maziyin nan ana fara jin sha'awa yake fita. To da farko dai tukuna wannan mas'alar ta cewa shin ya halatta miji ya sa harshensa a jikin al'auran matarsa, ko ita mace ta yi haka wa mijinta, ya halatta ko bai halatta ba? Fatawar malamai na almazahibul arba'a guda huɗu duka shine cewa ba haramun ba ne. Dalili akai shine Allah madaukakin sarki ya ce: "Nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullah wa'lamu annakum mulaquhu."
Wasu ku su ce ai ana cewa a dinga fitsari bayan saduwa saboda mace ba ta iya ɗaukan ciki ba. Ta yaya? Hanyoyin wajen hanyoyi daban-daban ne. Ana ba da wannan shawara saboda zai kare ki daga samun infection, wato urinary tract infection. Ba wai saboda ba za ki samu ciki ba ne kwata-kwata, ba haka magana take ba. Na gode.
Me hukuncin masu huda hanci? Haram ne huda hanci, don canja halittar Allah ne. A huda a sa wani abu haka Da shi da wushirya duka wannan bai halatta ba. Da canja kala, shafa mai, kina baƙa ki dawo fara, baya miki kyau, kuma da an gani ana ganewa. Wani ya auri wata mata, shi kam a matsayin fara ya aura. To kullum fuskar ta yake gani da tafin hannunta da waye, duk ta shafe da mayuka. Sai ranar angwanci, ashe ita man fuskar ta take shafawa da hannu, da yake ba ƙauyiya ce. Ranar da ta zo ta kwaɓe kayanta, za ta zo wajen mai gida, ta sa kayan bacci, sai ce, "Ya aka yi haka?" Ya ga can fari nan baƙi, can fari nan baƙi. Daga nan ta fita a ransa malam. Auren da bai ci gaba da faruwa ba kenan. Ku daina yi. Shi namiji ba ku mata ya kamata ku gane wani abu. Shi fa namiji ɗan ra'ayi ne. Yanzu wani in ya zo shi ba farar mace yake so ba, baƙar yake so. Wani yana da farar ta ishe shi, ta yi ta mai bala'i, fara ce, an ce ya auri fara, ya aura, tana ta gana masa azaba, ya ce bari ya gwada baƙar. Wani baƙar yake so, ra'ayi ne. Wani doguwa yake so, wani kuma gajeren mace yake so. Wani mai ƙiba yake so, wani siririya yake so. Malam, duk wata mace da ka ganta, malam, akwai ɗan adam da yake son irin ta wallahi. Kuma yanda kai ka ganta ba ta yi maka ba, wani kuma duk duniya zai ga ba matar da ya makale wa irin ta. Likulli saqitatin laqita, duk abin tsintuwa idan ya faɗi akwai mai tsintan shi. Da kamata don me za ku tada hankalinku? Kina nan a yanda kike, wani zai zo ya mutu a kanki. Jiya wani ya mun tambaya shekaran jiya, ce, "Malam, a taimaka mun, ina jin ma mutuwa zan yi." Ce, "Ai gwanda ka tafi ma abun ne kan alhuta." Wai shi wai wata yarinya yake nema, ubanta baya so, uwarta ba ta so. Nace, "To kai me zaka yi da yar da ubanta da uwarsu ba sa son ka? Me zaka yi da ita in ban da jaraba da bala'i ba? Me zan da ke? Wala ba abin da zan yi da ke. Akan me? Ba za ka taɓa jin daɗin auren ba, ka haƙura." Wani kuma ba ta so, wallahi a taimaka mana da addu'a. Aka ce, "A'a, za a ma addu'a, Allah zaɓar maka alheri." Ya ce, "A'a, itan dai za a ce Allah ya juya ta ta zama alheri ko ba alheri ba." Masifa kenan. Allah kare. Naka ki daina shafe-shafe, ki daina balle-balle da.